Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa cikin wannan sabon bidiyo. Insha Allahu a yau ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda kuke gani, za mu kawo muku bidiyo na practical na kwamfuta ne, kuma shi wannan videos ɗin za su zo in series ne tun daga na ɗaya, na biyu, na uku har zuwa abin da ya sawwaƙa. Insha Allahu idan ka biyo mu step by step, za ka koyi kwamfuta ainihin a aikace, ba wai a karance ba. A aikace za ka koyi yadda za ka yi amfani da ita step by step, a hankali a hankali, kai ma ka zama ainihin wato merchant na kwamfuta. Kamar da kuke gani, yanzu already ga da laptop za mu yi amfani. To amma kafin mu buɗe ta, da farko zan fara kawo muku introduction nata ne, saboda yana da kyau a ce a fara gabatar da introduction nata ne step by step kafin nan, sannan sai mu buɗe ta kuma a kunna ta, a fara nuna abubuwan da ke cikinta da dai sauransu. To kamar da kuke gani, da farko, idan kana a matsayinka na baƙo na learner na kwamfuta, baka san kanta ba, ka je ka siyo ta ne a kasuwa ko kuma dai wani makamancin haka, to sai ka zo kana so, abu na farko da ya kamata ka fara sani shine connection cables nata. Wannan shine abu na farko da ya kamata ka sani, wato ya za a yi a jona ta a caji, sannan da dai sauran cables cables da take amfani da su, ya za ka yi ka fara sanin wayannan abubuwa ɗin. To da farko idan ka siyo kwamfuta a matsayinka na sabo wadda yake learner, da farko idan ka duba daga gefe ɗinta haka, za ka ga ga ramuka nan kala-kala, ga sunan abubuwa kowanne da kwai amfanin shi. To wannan rami na farko da kake gani kamar wannan daidai wannan guri, shi ake jona mata cable na caji kenan. Sai shi kuma wannan rami da kuke ganin shi nan kamar haka, shi wannan ainihin wajen da take busar da iska ne. Shi kuma wannan ainihin ramin cable ɗin da kuke gani, shi kuma idan kana buƙatar ka yi amfani da ainihin screen ɗin da yake jikinta, ya zama ka yi amfani da shi amma a jikin wata kwamfuta ɗin. Wato idan har tana da matsala na keyboard, ya zama iya ainihin screen ɗin kawai shi kake buƙatar ka amfana da shi a jikin wani keyboard ɗin. To ana amfani da shi wannan rami ɗin ne, wato sai a jona mata ainihin cable ɗin shi kuma, sannan sai ka je ka dasa ainihin cable ɗin a jikin wani keyboard ɗin na daban, sai ya zama ka yi amfani da wannan screen ɗin ba da gangan jikinta ba, iya screen ɗin kawai da shi kake amfani a jikin wani keyboard ɗin. To sai abu na gaba, sai shi kuma wannan rami ɗin da kuke gani, shi kuma rami ne na keyboard. Shi kuma idan ya zamana cewa za ka kunna ta, gashi already za ta kawo ga screen nata, komai da yake ciki kana kallon shi, to amma kuma keyboard ɗinka baya amfani, baya amfanuwa kwata-kwata. To ya za ka yi amfani da wani keyboard ɗin na daban? Kaga a sauƙaƙe ba sai ka je wajen masu gyara sun cire wannan keyboard ɗin daga jiki ba. A sauƙaƙe, shortcut, ko da wani abu ne na hanzari ya taso maka, to za ka iya amfani da wannan cable ɗin, sai ya zama ka jona, ka ɗauko cable ɗin wani keyboard ɗin, ya zama ka dasa shi a jikin daidai wannan rami ɗin da kuke gani, sai ya zama ka yi amfani da wani keyboard ɗin ta hanyar amfani da shi screen ɗin ainihin kwamfuta ɗinka. To sai su kuma wannan ramuka na gaba ɗin nan da kuke kallon su, shi wannan rami na ƙarshe ɗin USB ne, shi ma haka wannan mai biyo mishi ɗin shi ma rami na USB ne. To sai idan kuma muka dawo daga shi wannan ɗaya gefe ɗin nan haka, shi ma daga nan gefen za ku ga tana da wasu ramuka da dai wasu abubuwa haka kamar yadda kuke gani. Bara in ɗan juya muku shi da kyau yadda za ku riƙa kallon abun da kyau. Wato ainihin idan kuka kula, wannan rami na farko ɗin nan gashi nan da alamun earpiece a jikin shi, wato ramin earpiece ne. Shi kuma wannan mai biyo mishi gashi da alamun mic a jikin shi, ramin mic ne. Shi kuma wannan rami na gaba ɗin, babban ramin nan, wato ramin cable ne na USB cable kenan kamar yadda kuke gani, wanda za ka iya jonawa a USB ɗinka kai connecting da waya ko kuma da dai wani abun nan ɗin, ya zama ka yi kwafi na Ainihin data da ke kan kwamfuta ɗin kenan. Sai shi kuma wannan dogon rami ɗin da kuke ganin shi, gashi an sa DVD a jiki. Shi kuma ramin wato ainihin, wato kamar da kuke gani, tun daga nan gashi dogo ne har zuwa daidai nan wajen haka, har zuwa daidai nan kusan ƙarshen ta. Gashi ga iyakarsa daga daidai nan gurin haka, in ka taho har zuwa nan haka, shi kuma ramin DVD ne. To amma shi kuma wannan sai tana kunne yake amfanuwa shi wannan rami ɗin. Idan already yanzu haka idan ka kunna ta ya zama tana diri, idan har bai lalace ba, da ka danna ga wata 'yar madanna a daidai nan gurin, kuma yana kawo danja, ga wata 'yar danja daga daidai nan gurin haka. To kawai da ka danna 'yar madannan na haka, already zaka ga ya zaro ya buɗe maka, zai buɗe ma gabaki ɗaya haka. To da ya buɗe, kai kuma sai ka ɗora plate ɗin DVD ɗinka. Da ka ɗora sai ka danna, kawai da ka taɓa shi zai tafi da kanshi. Kana ɗan tura shi kaɗan, already zaka ga ya tafi da kanshi. Sai ka yi play ɗin abin da ke cikin DVD ɗin da ka ɗora kenan. To yanzu da kuke gani, to abu na gaba da ya kamata a ce mun ƙara bayani a kai kafin mu buɗe ɗin dai, sai kuma mu ƙara kawo introduction nata na gaba. Wato ita kanta kwamfuta ɗin, aka ce kwamfuta, ainihin me ake nufi da kwamfuta? Ita karan kanta kwamfuta ɗin, me ake nufi da kwamfuta idan aka ce kwamfuta? Wato computer is an electronic device machine that can accept data and process into the other device. Wato ainihin ita karan kanta wato electronic device machine ne. Wato in aka ce ma kamar wani mashin ne da yake karɓan saƙo kuma sannan ya tura zuwa wani mashin ɗin. Wato ita kwamfuta da kuke ganin ta kenan a taƙaice kenan. Za ka iya tura mata bayanai kamar irin su hotuna ko videos ko kuma sauti irin na audios da dai sauransu haka. Sannan kuma za ka iya tura mata rubuce-rubuce da dai sauransu haka. Za kuma ka iya printing a kanta na rubuce-rubuce da sauransu. Sannan kuma za ka iya tura su zuwa kan wata. Kuma za ka iya copy ɗinsu ka ajiye su a kanta, ka storing nasu a storage nata. To ita kwamfuta, aka ce ma kwamfuta, kwamfuta akwai classes of computer. Wato kwamfuta ɗin ba ita kaɗai ba ce, ba kala ɗaya ba ce ba. To in aka ce classes of computer, wanne ne classes of computer? Muna da classification by function, muna da classification by generation, sannan muna da classification by size. Wato sun kasu zuwa kashi uku ne. Wato idan a kashi ukun nan, abu na farko classification by function, wato yanayin amfanuwarta. Amfanin kwamfuta duk da sun zo a kala-kala ne, kowace da irin nau'in amfanin da take amfanarwa. To idan kuma muka ce classification by generation, shi kuma yana nufin wato bambancin da yake na wajen samar da ita, ainihin a lokacin da baturen da ya samar da ita, tunda muna da five generation ne of computer. Wato daga lokacin da bature ya fara first generation, sannan aka zo aka yi second generation, fourth generation, five generation. Wato idan abin da nake nufi a nan, wato ita kwamfuta aka ce maka generation nata, ana nufin kaman lokacin da aka sake yau update ɗinta, tunda ai ita wannan da aka yo ba ita ce farkon yowa ba kwamfuta. Abin nufi, wacce take ta farkon yowa ɗin zaka ga ta bambanta da wannan. To kuma sannan ba ta da darajojin da wannan take tattare da shi. Ita wannan da daga baya aka zo aka ƙara ta, sai kaga ta fi wancan ta farko ɗin abubuwa masu muhimmanci sosai fiye da waccar ɗin. Sannan kuma ta fi waccar sauƙin amfani, wato rashin jan caji, inda ita waccan first generation za ka ga ma girmanta ya kai girman ɗaki, ya kai girman ɗaki. Sannan kuma tana ita sai an ba ta electricity sosai, sai ta karɓi wutan NEPA sosai sannan take aiki. A ƙaramin wuta ko ka zo ka ɗan tada ɗan ƙaramin janareton kama ba za ma ta ɗauke shi ba, ballantana ta ma aikin da za ka samu biyan buƙata da ita. To Ana nan ana sai aka zo aka yi second generation. Kaga an sake new update kenan. An sake new update wanda shi kuma wannan second generation din ya fi first generation important, shi kuma da wasu abubuwa ya fi wancan value sosai. To shi ma sai aka zo aka ƙara yi new update, aka yi third generation, aka zo shi ma aka yi fourth generation, sannan aka zo aka yi fifth generation. To yanzu already muna kan fifth generation wannan kenan, irin su thumb. Sannan a shi kuma a classification by size, aka ce classification by size shine bambancin yanayin girman su, size nasu. Tunda kaga irin su first generation, kaga ai girman su ya kai girman ɗaki. Ana nan ana sai aka zo aka yi update ɗinta, sai aka yi wadda ita kuma girmanta bai kai girman waccar ba. Ana sai aka zo aka yi wadda ita ma bata kai wannan ɗin ba. To yanzu gashi mun zo zamanin da har an yi kwamfutar da za ka iya ɗaukanta a hannu ka riƙa yawo da ita duk inda ka ga dama. To yawwa, to a cikin wayannan abu ukun nan, a na ɗaya shi za mu ɗauka, classification by function. Idan muka ɗauki classification by function, shi ma za ku ga ya rabu zuwa kashi uku ne. A classification by function wato ya rabu zuwa kashi uku ne. Muna da analog computer, muna da digital computer, muna da hybrid computer. Wato idan aka ce analog computer, ainihin abin da ake nufi da analog computer, wato wasu nau'in kwamfutoci ne wanda ake amfani da su wajen measuring. Kamar ire-iren misalansu kamar su me, irin su thermometer, irin su ainihin taya, irin su tire gauge, irin su barometer, irin su ainihin weight scale da dai sauransu. Ire-iren waɗannan su ake kira da analog computer, wanda ake amfani da irin su thermometer, su ana amfani da ita kaga wajen measuring ɗin temperature, irin wannan kenan. Irin su weight scale, shi kuma ana amfani da shi wajen ainihin auna nauyin abu. Irin su tire gauge, shi kuma ana amfani da shi wajen auna yanayin iskar da taya take ɗauka, duk gejin taya kenan, da dai sauransu. Akwai ire-irensu da dama. To sai abu na gaba kuma shine digital computer. Wato ita kuma digital computer, ita ana amfani da ita ne wajen ainihin calculating, wato mafi yawanci muna using da su ne wajen ainihin wajen lissafa nambobi. Idan muka ce wajen lissafa nambobi, kamar irin su misalansu shine irin su calculator. Kaga majority ana using da ita ne wajen lissafa nambobi idan za ka yi lissafi. Ita kawai iya aikinta kenan for digit. To sai kuma ainihin irin su wristwatch, wato ainihin irin su agogon hannu ko kuma ainihin agogon bango. Kun ga duk waɗannan suna amfani ne wajen lissafa nambobi, imma namba na time ko kuma namba na dai lissafi dai hakan nan dai da kake so ka yi lissafin wani abu haka. To sai ainihin abu na uku shi kuma, wato na uku shi kuma shine ainihin hybrid computer. In aka ce hybrid computer, su ne wanda ita kuma ta ƙunshi duka ayyukan wayancan. Ta ƙunshi ita ta haɗa za ta iya aikin analog, sannan za ta iya aikin digital ton. Wato ainihin abin da ake nufi da hybrid computer kenan. Hybrid computer wato su ne irin waɗannan computers da muke wadda yanzu a kanta za mu yi magana, wanda a kanta za mu yi wannan practical ɗin. Kafin ainihin na buɗe muku cikinta mu ga yadda cikinta yake, mu fara ainihin gabatar da shi wannan practical ɗin. Saboda shi wannan bayani da nake ƙoƙarin na yi muku ɗin yana da matuƙar amfani, yasa sai ka fahimci wannan bayani ɗin, sannan idan mun buɗe za mu yi practical, ya zama kana fahimtar me muke yi ɗaya bayan ɗaya shine. To ina so ya zama kun fahimci ainihin introduction ɗin ne. Idan kuka riga kuka fahimci introduction ɗin, da zarar mun shiga practical ɗin, to ba wani abun wahala ba ne, zai zama za ku riƙa fahimtar komai dalla-dalla, step by step. To ainihin ita ainihin hybrid computer, Ita ma hybrid computer ɗin ta kasu zuwa kashi-kashi ne. A ainihin na farko akwai desktop computer, sannan na biyu akwai laptop computer, wato wannan kenan wanda a kanta da ita za mu yi amfani yanzu. To, sannan na uku akwai Android phone, wato Android phone. Sannan na huɗu akwai mobile phone. To, idan muka ce kun ga duka all are kind of computer, dukkaninsu kowanne za ka kira su da computer ne. Shine tun daga kan desktop computer, laptop computer, Android phone, mobile phone, wato irin ƙananun wayoyi na sawa a aljihu, ainihin dukkaninsu ainihin computers ne. To, idan aka ce desktop and the laptop duka abu ɗaya ne, kada ya rikita ka. Bambanci shine ita desktop computer irin ta ce wacce take zuwa irin babba ɗin nan amma mai fat fat, wadda za ka ga ainihin monitor ɗinta, screen ɗinta daban yake. Abinda ake nufi da monitor, wajen screen ɗinta daban yake. Sannan keyboard nata shi ma daban yake, ba a haɗe suke guri ɗaya ba. Sannan mouse nata shi ma daban yake. Sannan speaker nata daban yake. CPU, komai part part a haka take zuwa. Sai dai a using cables, ya zama an yi connection ɗinsu, ya zama sun yi aiki a tare, sun ba da abin da ake buƙata a tare. To, ita kuma wannan idan ka kula za ku ga gabaki ɗaya komai a haɗe aka yi ta. Ga monitor ɗinta, ainihin wannan screen ɗin shi ake kira da monitor. A kun ga a haɗe yake da sauran gangan jikin gaba ɗaya, komai a haɗe yake. CPU ɗinta a cikin jikinta yake, ainihin keyboard ɗinta a cikin jikinta yake, mouse ɗinta a cikin jikinta yake, wanda wayannan sassa daban-daban ɗin su ake kira da component of computer. Aka ce ma component of computer, wayannan sassan jikin nata ainihin. To, su ma sassan jikin nata su ma sun kasu zuwa kashi biyu: akwai output, akwai kuma input. Gashi na two types ne: there is input device and output device. Aka ce maka input device, su ne waɗanda suke shigar mata da saƙo a cikin waɗannan sassan jikin. Ainihin input device su suna shigar mata da saƙo ne. Kamar wanne da wanne kenan? Kaga keyboard, in ka ɗauki keyboard, shigar mata da saƙo yake yi, saboda a duk lokacin da ka danna wani harafi ko ka danna wani abu da ke kan keyboard, kaga ya shigar wa kwamfuta din ne, zai shigar mata da wannan saƙon. To, wanne ne kuma wadda zai baka output? Kaga kai ka shigar mata da saƙo, to ita kuma domin ta ma reply na amsar abin da ka shigar mata, dole kaga ainihin wato monitor shi zai baka wannan amsa din kenan, ainihin screen din kenan, shi zai baka amsa na wannan input din da ka shigar din. Saboda shi zai yi displaying duk wani saƙon da ya shiga cikin kwamfuta. Ainihin shi monitor shi zai yi display na wannan saƙo ɗin, ya nuna maka shi a ainihin a bayyane. To, idan kuma muka ɗauki ainihin mouse, shi ma mouse is a component of computer, shi ma wani sassa ne na daga jikin kwamfuta. Shi ma aikinsa shigar da saƙo ne, saboda ana amfani da shi ne wajen ainihin open files and the open folder and the saving document da dai sauransu, saboda yana da matuƙar babban amfani shi ma a jikin kayayyakin kwamfuta, ainihin mouse kenan. Kun ga kamar yanzu wannan ita mouse ɗinta, ga shashafa shi ake yi da hannu, shine mouse ɗinta, ga shashafa shi za a riƙa yi da hannu. To, shi ma mouse ɗin yana da ɓangare biyu ne a jikin shi: akwai right click, akwai kuma left click. Wato shi right click ɗin nan ana amfani da shi ne wajen ainihin wajen open files ko kuma closing files. Idan ka danna shi, yayin da ka shafa mouse ɗinka, za ka ga arrow naka yana display akan screen ɗin. Wato wannan ina so ya zama kun fahimce shi ne kafin mu shiga cikin aikin kai tsaye. Shi ma wannan duk yana under practical ne, saboda idan baka fahimci wannan ba, to idan kuma muka shiga practical ɗin ba za ka fahimci abin da ake yi ba. Dole sai ka san ya ake amfani da mouse ɗin nan, ya ake amfani da dukkan wayannan abubuwa na waje ɗin nan, kafin mu kunna screen ɗin ya zama muna display sauran abubuwa sosai. To, muna magana akan mouse, shi ma yana under input device.
To, right click ɗin nan, yayin da kake so ka buɗe wani file ko wata software, dole da right click da shi za ka yi amfani. Idan ka danna right click, zai buɗe maka option. A ainihin idan ka kai arrow ɗinka daidai kan abin da kake so ka buɗe, sai ka danna right click. Idan ka danna right click, shi kuma zai baka option: open kake so ka yi, ko closing kake so ka yi, ko kuma minimizing ɗin abin kake so ka yi, ko kuma dai ainihin open new folder kake so ka yi, ko kuma menene abin da kake. Zai baka option ne da dama, sai ka zaɓa abin da kake so ka yi akan wannan abin da ka ɗora arrow ɗinka akan shi. To, shi kuma wannan left click ɗin, yayin da kake so ainihin ya zama ka ɗauki abu, ya zama ka ko kuma kana so kai copy na abu, ko wani ka ɗauki abu ka kai shi zuwa wani guri haka, ko ka motsa wani abu daga wani guri zuwa wani guri. To, yayin da ka ɗora arrow ɗinka akan shi wannan abun da kake so kai ɗin, sai ka danne wannan left click ɗin. Shi amfanin shi kenan. Idan ka danne, to duk inda ka motsa da arrow ɗin nan, zai zama yana yawo da wannan abun da ka danne ɗin. Shine amfanin left click ɗin nan kenan. To, a kun ga, to sannan ainihin daga cikin component of computer akwai speaker. Ita ma tana under component of computer. To, a component of computer din, speaker tana output device ne, saboda ita speaker tana fitar da saƙo ne, fitarwa take ba shigarwa take ba. Yayin da kai display na wani audio ko kuma video ko wani abun nan, abin da zai riƙa baka wannan sautin, yana fito maka da sautin daga ciki. Kaga speaker ita ce wadda za ta riƙa fito ma da wannan sautin din kenan. To, sannan kuma ainihin akwai irin su scanner, su printer, duk wa'annan suna under component of computer ne. To, amma su da ke ba a jikin nan ake yo su ba, tunda haga ainihin ita ainihin su wannan abubuwa ne wanda su ma aikinsu na musamman ne. Scanner ana amfani da ita wajen kwafi ɗin hotuna da dai sauransu haka, ko wasu files ne hakan nan. Ita kuma printer ita ce wadda za ta fito maka da ainihin abin da kai kwafi ɗin, yamma rubutu ne, yamma hoto ne, ko menene. Daga jikin printer za ka riƙa zaro fefa ɗin da kai kwafi ɗin abun, shine. To, kun ga ita printer tana is an output device ne, ita kuma scanner tana under input device ne, saboda ai ita za ta kwafi abin da ake so a kwafa din, sannan ita tura kwafi din wa kwamfuta ne. Kaga ita ma shigar da sako take, ba fitarwa take ba kenan. Yawwa, to yanzu sai kuma abu na gaba da ya kamata a ce wanda yake learner a kwamfuta ya san wannan abun, yana da matuƙar muhimmanci, shine wajen kunnawa da kashewa. A matsayinka na sabo ka sai kwamfuta, yana da kyau ka san ina za a taɓa a kunna ta, sannan kuma a kashe ta. To, idan kuka kula, daga nan ga wani ɗan button daga daidai nan gurin, kun gan shi ɗin nan haka. Wannan shi ake taɓa domin a kunna kwamfuta, sannan kuma da shi ake kashewa. Sannan wayannan keyboards ɗin da kuke kallon su haka, yana da kyau daga cikin introduction namu mu ɗan bada ainihin bayani a kansu kafin mu kunna ta. Sannan saboda na fi so daga zaran mun kunna kuma sai mu ci gaba da ainihin ayyukan da suka samu inside ne, wato wanda suka shafi ainihin bangaren inside the screen ne kenan, mu fara display na sauran softwayoyi kenan. To, wato idan kuka kula, wannan dogon button din da kuke kallon shi na haka, shi ake kira da space bar. Shi ana amfani da shi ne yayin da kake neman tazara. Idan rubutu kake yi, kana so ka samu tazara tsakanin gap, ka ba da gap tsakanin kalma da kalma, ko kuma tsakanin harafi da harafi, da shi ake amfani. Shi kuma wannan enter din nan, shi kuma ana amfani da shi ne wajen new line. Kana so ka sauka layin ƙasa ainihin, ko kuma kana so ka OK akan wani abu, shi duk ana amfani da shi. Shi kuma wannan shift din, wato yayin da kamar a jikin wannan button din, kamar da kuke gani, kun ga ai harafi biyu ne a jikin shi: akwai number, sannan akwai kuma alphabet. To, a jikinsa idan kana so ka yi amfani da wannan firstly, yanzu idan ka danna, alphabet ne zai fito, ainihin zai ma display na alphabet ne. To, idan kai kuma number kake so ka ɗauka, ba wannan ainihin alphabet ɗin ba shi kake so ka ɗauka ba, number 3 ɗin nan shi kake so ka ɗauka, to za ka yi amfani da wannan ainihin shift ɗin nan ne, sai ka danne shi. Idan ka danne shi, sannan sai ka danna wannan L ɗin. Da ka danna L ɗin nan, to ba L ɗin ce za ta fito ba, wannan 3 ɗin ce za ta fito.
Da fatan an fahimta. Shi amfanin shi kenan wajen canza harafin da ake so a ɗauka a jikin button. To, idan ka duba jikin wannan button ɗin, shi kuma in kuka kula da kyau za ku ga wajen abubuwa uku ne a jikin shi. Akwai ga sannan akwai less than, sannan akwai full stop, akwai ga sunan dai, sannan ga wannan shi kuma akwai question mark, akwai front slash, sannan akwai plus. To, duk za ka yi amfani da wannan shift ɗin ne yayin da kake so ka zaɓa abin da kake so ka zaɓa a cikin wayannan ainihin wannan period ɗin da suke jikin wannan button ɗin kenan. To, sannan kuma akwai wannan caps lock. Kamar yadda kuke gani, shi wannan caps lock ana amfani da shi ne shi kuma wajen ka maida dukkan harufan rubutu su zama manya. Ya zama dukkan wayannan harufan, idan kana so duk harafin da ka danna ya fito a babban baki, to sai ka danna wannan caps lock ɗin. Da zaran ka kunna caps lock, a duk harafin da ka taba zai fito maka a fari, a babba ne kenan. Shi kuma wannan tab ɗin, kamar yadda kuke gani, shi kuma wannan tab ɗin ana amfani da shi ne a wajen duk abin da idan kana so ka ba da gap tsakanin rubutu, kaɗan ba da gap mai ɗan taku taku na farko na rubutu. Kamar kana rubutu daga daidai nan, sai kana so ka ba da gap kamar zuwa daidai nan, sai ka danna wannan tab ɗin. Da shi ake ba da ainihin wannan tazara ɗin kenan. To, sai irin su control, sai irin su window, duk za mu riƙa ambato su yayin da muke ainihin practical na screen ɗinmu kenan. Saboda idan muka fara practical na screen ɗin, bai zama lalle ka samu damar kallon wayannan duka abubuwan da ke jikin keyboard ɗin nan, bai zama lalle ka samu damar ganin su da kyau ba. Shi yasa nake so in ɗan ƙara muku introduction sosai a kansu, saboda yayin da muka fara ainihin na kunna ta, muka fara ainihin display ainihin abubuwan da suke cikin screen ɗin, bai zama lalle ka samu kallon duka wayannan buttons ɗin ba. Sai dai in riƙa kira masu da baki, da baki kawai zan riƙa kira maka su. To, sai irin su wayannan ainihin ga wasu arrows guda huɗu daga daidai nan, ainihin ga wasu arrows guda huɗu daga daidai nan. Shi wannan ana amfani da shi yayin da kake so ka maida cursor ɗinka ya sama, wato ka maida arrow ɗinka ya sama idan kana display a cikin wani shafi haka, ko kana so ka yi kai sama ka kallo abin da ke sama, da wannan za ka yi amfani. In kuma ƙasa kake so ka yi, da wannan za ka yi amfani. In kuma gefe kake so ka yi, da wannan. In kuma ainihin gefen dama kake so ka yi, da wannan za ka yi amfani. In kuma ƙarshen shafi ma kake son zuwa kai tsaye, sai ka danna control end. Gashi wannan end ɗin, idan ka danna control sannan ka zo ka taɓa end haka, zai tafi da kai direct ƙarshen shafin. In kuma farkon shafin kake so ka koma kai tsaye, da ka danna control ɗin nan sai ka zo ainihin a tare za ka haɗa su. Ka danna control sai ka taɓa home. Kana taɓa home ɗin nan, ainihin direct za ka ga ya koma da kai shafin farko. Sai shi kuma wannan backspace, shi ma yana da matuƙar amfani shi kuma wajen goge rubutu. Ana amfani da shi ne wajen ainihin clear, ainihin shi ne a matsayin clear na rubutu. Yayin da kake typing, da shi za ka yi amfani wajen goge abin da kake so ka goge. Sai ainihin abu da yake waɗanda suke na gaba kuma du ainihin. To, yanzu already bara mu kunna ta kamar yadda kuke gani. Za mu yi amfani da wannan button ɗin nan ne, wato za ka taɓa shi sau ɗaya ake taɓa shi, ba danne shi za ka yi ba. Kawai da ka taɓa shi sau ɗaya haka, already kun ga ya kawo haske. To, yanzu already gashi tana booting kenan. A wannan kunnawar kawo wannan da take, shi ake kira da booting. To, shi ma wannan kawar akwai warm booting, akwai kuma cool booting. Shi wannan shi ake kira da warm booting, wato ainihin kunnawar kawar ta na farko. Shi kuma cool booting ne yayin da ta ɗauki zafi, kana cikin amfani da ita sai ta ɗau zafi. To, za ka iya taɓa ainihin control alt delete. In ka taɓa control sai ka taɓa alt, ainihin sai ka taɓa ainihin wannan delete ɗin. Gashi daga daidai nan gurin haɗe su ake yi a tare. In ka danna control sai ka taɓa alt, sai ka taɓa delete. Wato in ta ɗau zafi ta ƙame, kana cikin yin display na wani abu sai ta ƙame maka. To, in ka taɓa shi already za ta kashe kanta. Za ta kashe kanta sannan ta sake dawowa. Shi ake kira da ainihin cool booting. To, yanzu already kamar da kuke gani, gashi ainihin ta gama buɗe mana fiska nata. Gashi ta gama kawowa, ta gama booting ɗin. To, gashi yanzu Bara an ɗan muku introduction shi ma na ainihin abubuwan da ke kan monitor ɗin nan. Kamar yadda kuke gani, za ka riƙa amfani da ainihin mouse ɗinka ne kana shashafawa domin ka riƙa motsa ainihin arrow ɗinka. Wato wannan in ka sa yatsarka, duk inda ka motsa, wannan ɗan arrow ɗin shi ma zai zama yana motsawa. To idan yanzu ainihin abu na farko da ya kamata ka sani su ne waɗannan abubuwa ɗin da suke a gefen nan. Su ake kira da software. Idan a Android phone ne, ana kiransu da application. To amma a cikin kwamfuta ba za ka ce application ba. In ka ce application, za a ce wannan learner ne, za a ce wannan da gani bai san kwamfuta ba. Kamar yadda kake gani, ga su daga daidai ɓangaren hagu. To kamar yadda suka zo a ɓangaren hagu ɗin nan, ainihin duk wata kwamfuta a farko inda za ta fara fito maka da ainihin software ɗinta a ɓangaren hagu ne. To ana kira da wannan sign icon, wato desktop icon, wato desktop icon, wato shi ake kira da wayannan wannan side ɗin kenan. Sai kuma akwai wanda za su zo maka reras a ƙarƙashin ƙasa ɗin nan kamar haka, kamar yadda kuke gani, ga sunan reras a ƙasa nan. Su kuma wayannan su ake kira da kamar yadda kuke kallon su nan, akwai File Explorer, akwai Internet Explorer, akwai kuma ainihin store, sannan akwai kuma Gmail. To iya wayannan su kaɗai take zuwa da su. Su ɗin ma ainihin windon da ta zo da shi akan window ɗin suke. Abin nufi, in aka ce window, in aka ce maka window, ita kwamfuta kamar yadda waya take zuwa da launcher, ita kuma kwamfuta tana zuwa ne da window. Mun gane? Shine operating system nata. Wato shine operating system nata. Akwai Windows 10, akwai Windows 11, akwai Windows 7. To Windows 10 da Windows 11 su ne dai manyan Windows ɗin kenan. To kamar yadda kuke gani, a yanzu wannan already Windows 10 ne a kanta. Ainihin duk software da zaka tura mata, dai ka tura mata daidai da na Windows 10 shine. To abin nufi wato kamar da yawwa, abin da zan gaya muku shine sunan wayannan application da suke a ƙarƙashin ƙasa ɗin nan, su ake kira da ainihin taskbar. Wayannan taskbar kenan, wayannan su ake kira da taskbar. To ainihin idan kana so da farko ka shiga ainihin cikin kanta, wato ka je ka ga ainihin cikin kanta, ina za ka taɓa, ka je ka ga menene ainihin bayanan da ke kanta cikin setting ɗinta, wato ka ga ainihin device naka kenan. Ga inda za ka zo ka shiga nan. In ka ga dama ka motso arrow ɗinka haka, ka zo ka taɓa shi, za ka taɓa shi ne kamar haka. Da ka taɓa zai buɗe maka kamar haka. To in ya buɗe, za ka ga ga wasu ainihin 'yan bayanai daga daidai nan haka. Da farko ga nan setting, sannan ga wajen kuma ainihin account login, sannan ga kuma wajen switch. In za ka kashe ta, shi ma za a iya amfani da wannan a kashe ta, sannan za ka iya amfani da ainihin wannan shi ma ka kashe ta. To amma wannan ɗin ya fi amfani. Wannan wajen makasa ce ta window. Ana za ka iya restarting, za ka iya ainihin shutdown, za kuma ka iya screen lock ta nan. Idan ka taɓa kamar hakan nan, ga shi abu uku za ta baka. Wannan sleep ɗin shine screen lock, za ta shiga key ne. Idan kuma ka taɓa wannan kuma za ta yi shutdown ne. In kuma ka taɓa na ƙasan nan za ta yi restarting ne. To in kashewa za ka yi, kaga ta nan za ka zo ka riƙa kashewa. Kaga wannan yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci da ya kamata ɗan koyo ya sani a kwamfuta. Saboda ba zai yiwu kana ɗan koyo in ka sai kwamfuta ba a rufe ta ba tare da an kashe ta ba. Idan ka janyo screen ɗin nan ka rufe shi ba tare da ka kashe ba, to automatically za ka iya condemning ɗin screen ɗinka. Yauwa, wannan shi ya fi sauƙi. Za ka iya yanzu za ka ci screen yanzun nan ba tare da matsala ba. Ita ba sai ka doka ta da ƙasa za ta ci screen ba. Tana kunna ɗin nan kawai ka kashe, kawai ka rufe ta ba tare da ka kashe ta ba, wannan yana jawowa ta ci screen. Yauwa, to don haka duk lokacin da ka gama amfaninka da ita, in kana so ka rufe, ka fara kashe ta. Idan ka fara kashewa, sannan sai ka zo ka rufe. Sannan hanyar kashewa kuma kala kala ce. Banda wannan, Akwai wannan, za ka iya amfani da wannan, sannan za ka iya amfani da shortcut key irin su wannan Alt F4 haka. Da ka danna waɗannan haka, bara na kule wannan ainihin abin nan da na buɗe. Da ka taɓa wannan Alt F4, gashi za ta nuno maka shortcut na kashewa. Kaga kana taɓa OK ɗin nan, da zaran ka janyo arrow ɗinka kana taɓa OK, mutuwa za ta. In kuma kaga dama, in OK ɗin ma haka zai ma wahala, ita dama kwamfuta tana da zurfin ilimi ne sosai. Kawai za ka taɓa wannan enter ɗin nan a matsayin ka taɓa OK ne. Ainihin wannan enter ɗin a gashi daga daidai nan, yanzu ina danna wannan a matsayin na danna OK ne, daidai yake da OK. Wannan enter ɗin da kuke kallon shi, da na taɓa shi shikenan, daidai yake da na taɓa OK. Ko ban kawo arrow na kan OK ɗin ba, kawai ina taɓa shi daidai yake da na taɓa OK. Za ku ga ta mutu, gashin nan. To already gashi, bari in sake maimaita muku saboda mutum ya kalli wajen da kyau. Alt F4, da ka taɓa Alt sai ka taɓa F4 a tare, ba a raba su. Gashin nan Alt ka to ba sai ka ɗaga hannunka ba, sai ka taɓa F4 haka, already za ta kawo ma wajen, sai ka taɓa enter, kenan ya zama kayi OK ɗinta kenan, za ta yi shutdown. To a ainihin sai mu shiga daga cikin ainihin inda za mu tafi setting. Shi kuma ga daga daidai nan gurin, shi kuma shine inda za ka taɓa ka shiga ka ga ainihin device ɗinka. Ga system, ga kuma device, ga kuma ainihin phone, ga network, ga sannan dai option ne kala-kala, ga apps naka, ga sunan option ne kala-kala haka. To yanzu da ke bidiyon namu ya yi tsayi sosai, amma duk da ke saboda bidiyo na introduction ne ya sa na bar bidiyon ya yi tsayi sosai. Duka abubuwan da suke masu muhimmanci da ya kamata in fara gabatar mana a farko, a yanzu su na fara gabatarwa. Ainihin sauran in ci gaba da practical ɗinmu kuma za mu ci gaba da shi in short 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 series videos ne, a wadda bidiyon ba za su kai kamar wannan na farko ɗin tsayi ba. Idan ka biyo mu cikin wayannan videos ɗin step by step, insha Allahu ba tare da matsala ba, za ka koyi kwamfuta, ka zama ainihin cikakken wanda zai iya amfani da kwamfuta sosai, ya zama ka zama ainihin perfect, kai ma ka zama ainihin merchant a kwamfuta, wato ya zama ka zama ainihin ƙwararre, za ka iya buɗe kwamfuta a ko'ina ka amfani da ita in har ka biyo mu step by step a cikin wannan videos namu da za mu ci gaba da kawo su in series. Yanzu wannan bidiyo ɗin za mu dakata daga haka, sai a bidiyo na gaba kuma za mu ci gaba daga inda muka tsaya insha Allah, ba tare da wani matsala ba. Idan yau ka fara ziyartar mu a wannan channel, daure ka danna mana alaman subscribe, sannan ka taba alaman ƙararrawa, ka zaɓi all. Da haka za ka riƙa samun dukkan sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora ba tare da wani matsala ba. A huta lafiya, mu haɗa bidiyo na gaba.